Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana inda muka ji kiran sallah asuba kunnen aka yi. Na miƙe tare da karanta addu'ar tashi daga bacci. Ina buɗe ƙofa na hange shi kwance akan siminti ya duƙunƙuna, da alama bacci bai ɗauke shi ba gabanin asuba, don na yi ta jin sa yana buge-bugen sauro saboda shaddar sa ta fitar angwanci duk ta ƙanƙangane. Na dubi randar roba, cikin sa'a na samu ruwa na ɗiba na yi alwala, har na shiga na yi sallah ban tashi ba. Kamar na ji na tashi ne don yayi sallah, sai na fasa na miƙe akan sallah, bacci ya sake sace ni. Tayi dabara ta kabbara da na yi ne ya tashe ni. Na buɗe ido, haske gauraye ɗakin, gari ya waye, sai na san 6 ta wuce. Na leƙa ta windo, Bashir ne tsaye yana sallah. Na ɗan ji tsaki, wannan shine mijin a ce wai sai yanzu zai sallar asuba, batun zuwa masallaci yana sallah bai tsaya addu'a ba. Ya tashi ya shigo ya ce min, "Good morning baby, kin tashi lafiya? Ya gajiya hidima da mutane?" Ban buɗe ido ba ban ce masa, "Please me don." Ya sake ajiyar zuciya. Sannan bazan taɓa rabuwa da ke ba, duk daɗi duk wuya tare da ke. Don Allah ki daina kuka nan ke yana tare da min hankali ina don ni ne zan samu normal. Yanzu ma alhamdulillah na bar duk abin da nake ma, har mata ko ganin su bana son yi matuƙar ba baby mami bace. Abu ƙalilan ya rage min shi zan dinga time mami tana min addu'a, Allah yana Abba yana yin haka ma uncle na san kuma matata ma tana min ko ya san bazan amsa masa ba, sai yasa ya tashi ya fita. Mamakin sa yasa kama ni sosai. Lalle Bashir ya rage zafin kai, da tsammanin zai nuna min ɓacin ransa akan abin da na yi masa, amma sai na ko gizau, sai ma wani lallaɓa ni yake da dan kai sai ya kusan kashe mutum da bala'i. Ashe kuwa ya san shi su buhu buhu, amma tunda ya zo wura Yankari ban taɓa ji yayi zagi ba. Duk tsananin ɓacin ransa da yake sai dai yayi tsaki. Na so a tambaye ni ko mami ta san mun yi aure, amma idan na yi masa haka zai yi zaton ma na damu da auren ne. Ban farka ba sai da Rabi ta zo da abin karyawa ta kawo min, wai yayi Bashir sun karya da Maniru tun ɗazu, ita ta gyara min balbal ɗin ta share. Sai da ya zo aka ƙara ɗakin kallo. Gado ne babba 6 by 6, sannan labulaye na ja, sai satin akwatuna suma a jajjaye masu duhu. Mur gaskiya ɗakin yayi kyau. Kayan Ahmad kuma an mayar da su ɗakin Maniru. Kicin kuma tarkacen kwanuka ne zuwa cokula ɗan ruwan zafi, sai risho ya tsaya muka kimtsa ɗan kicin ɗin da aka yi da falon kwano. Nan da nan gurin yayi kyau. Yau watan mu guda cur da aure, wato kwana 30, amma har yanzu ba wata kyakkyawar mu'amala tsakanina da Bashir, sai dai bayan bara kawai ya gane, don shi nunawa yake wai komai normal yayi. Yau mun shirya naje yayi rarrashi har ya gaji, daga baya ya ɗau fushi. Nan ko jiki tun da safe ina cikin gida, wajen nake karyawa, can nake cin tuwo. Randa na daɗe ban wanda yake min magana ko da takura mini, sai dai zaran an kira isha'i Nana takan kore ni na koma balbala ina zan maƙale zakata. Yanzu ko yunƙurin shiga ɗaki na bai kwanciya Bashir baya yi. Tabarma ya saka a ƙofar ɗakin yake kwana. Allah ya so shi akwai rufin sannan zagaye shi waje, sai da ina ruwa ne feshi da danna, sai kwana yake yi yana tare sanyi ya kama shi ga sauran bali yanzu da aka yanayin damuna ruwa akai-akai, kwana yake yana tari. Ina jin tsaki da buge-bugen sauro. Wani abin mamaki, Bashir ya dage da noma shi da Maniru. Yusuf kuma na can kasuwar ƙauye. Abba kaɗai ke zaman gida don baya jin daɗin sosai, don haka kullum yana cikin yin rubutu. Bashir yana bashi yana sha tofi addu'a da yake masa kullum garin Allah ya waye akan nema masa taimako a ƙofar su wai don sauƙin. Yanzu sigari kawai yake sha, ita ma jefi jefi kuma a ɓoye. Wani abin mamaki da na lura shine Baffa na ban ƙaramin janyo Bashir jiki ba, shiyasa karanta shi Ƙur'ani da sauran littattafan da addini kamar yadda suka fara tun yana yaro. Baffa ya mance da duk abin da daɗin sa ya mana, ya ce wai abin da laifin wani baya taɓa shafar wani, tunda ba shine yayi ba kuma baya ɗan wanda duk abin daɗin sa yayi bai Bashir bai abin da haka ya bar daular gidansu ya taho ya zauna da su a ƙauye. Ni kuwa har yanzu kalaman daɗi ne yake yawo a Raina duk suka sa nake ƙara jin haushin ɗansa, musamman cewa yayi kwaɗayi aka turo ni naje cin arziki ne, kuma ɗansa ne yafi ƙarfin auren 'yar matsiyata irina. Yau na gama kimtsa sashe na wuri har na sha ado yellow lace tun wanda Mami ta kawo min dawowarta daga London. Nayi kyau. A hanyar shiga kicin na gamu da Bashir riƙe da farantin, ya sa irin sharran nan ta Fulani, ya haɗa kai da bango ya bala'in canza shi, bai rame ba bai ƙiba ba, wanda zai ce Bashir big boy ne ya dawo haka. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Na shiga cikin gida. Ni na yi girki yau, Nana bata nan, tafi can Oro, ƙanwarta da ke can ta haihu ce, gobe zata dawo, kuma da tare suka tafi da Rabi. Miyar kuka mai ɗan karen daɗi na gwatsa kifi busasshe, ga ƙamshin attarugu da tattasai, Dada sai man shanu na tuwon tsari masara mai laushi. Ni kaina tuwon yayi min daɗi, na ci da yawa. Tace, "Kai Abu, yau miyar taki tayi san." Nayi dariya, daddawar ki ce ta ƙara mata armashi. Kace na zage na dinga dafawa da yawa, ko da yake na lura angon nawa baya iya cin abinci mu ko. Ban kula ta ba zancen ba, na miƙe zuwa kan gado na sai bacci. Da yamma las na farka muna tsakar gida ina taya Dada turar daddawa muna hira da Maniru suka shigo kamar za su faɗa, ba su ji tabarma ba suka zauna a ƙasa suka zube fatanya alamar sun kwaso gajiya a gona. Dada tace, "Kai, Allah ya ba mu mazaje ragwaye, dubi yadda kuka zube a ƙasa duk kun wani zabge. Kun fita hayyacin ku don Sagira kawo musu ruwa da abinci." Maniru ya hamma ya ce, "Kamar kin san mun kwaso ta yau, gaskiya muna jin jiki, aiki wuya don Baffa ya sa mana hannu. Kin ga yadda Bashir har ƙirjina na ciwo don numfashinsa har sarƙewa yake." Dada ta dafa ƙirji, "Subhanallahi, yasa tun da ya fara kukan ciwon ƙirji nace ya daina zuwa gona amma yaƙi." Ya ɗan yi dam. Nana zan Dada zan daina, ai ba noma ba ne yake janyo min ciwon ƙirji, rashin Rabi a gida yasa na kawo musu abinci na ajiye na koma na zauna. Bashir ya buɗe kwanon, ƙamshi ya buge shi ya ce, "Yauwa Dada, kin ga irin abincin da nake son ci, tuwo mai laushi." Ya ɗan yi murmushi ta ban amsa, da san angon nawa zai so irinsa shi yasa na girka. Maniru ya girgiza kai, "Da wannan hannun kika zaki iya tuƙa irin wannan ƴar ƙanwa mai fushi da ni." Yana magana ido na kaina, na san zolaya ta yake amma bazan iya amsa dan fushi yake da shi sosai. Na ƙi kula shi suna ta barkwanci da Dada, nai kuwa kaina sukuni ina cutar daddawa. Can na ji Bashir ya ce, "Wash wai Dada, wani abu tsiya mai wuya." Dada tace, "Haka ƙaya nake tura babba loma tuwon zai wuce." Suka yi dariya. Abu kamar wasa ƙaya ta gagara fita sai tuwon loma tuwo yake gaya ba miya tare da ƙwanƙwasa ruwa, amma abu yaƙi. Dada tace ya sa hannu ya ƙwaƙulo, nan yayi ta yi, duk sun rikice sun tsaya a kansa. Manir ya sa ya saka hannu ya fitar da ƙyar har sai da yayi jini. Dada ta kwaso masa ruwan zafi ya sha, sannu suka yi masa. Maniru bai kam har hawaye. Dada tace ya je yayi kwanta, abin yayi masa yawa, ga gajiya aiki ga ciwon ƙirji gana wuya sannan ga yunwa tun bai ci abinci ba. Da ƙyar ta maƙale masa. Yana tafiya Dada ta harare ni cikin tsananin ɓacin rai tace, "Wai ke wane irin rashin imani ne, rashin tausayi kika koya ne a can birnin? Dubi abin da ya sa ɗan uwanki kika kuma mijin aurenki, amma kika yi biris ko ki kula jikinki babu ko sannu. Ina sani da halin da kuke ciki sarai, na dai share ku ne ma. Bashir wayo da tunani ne, yana ƙoƙarin nuna cewa laifin lafiya kuke zaune, bai taɓa kawo ƙararki ba, ga wasu ne kuma haƙƙinsa za a yi. To wallahi tun wuri gara kiyi wa kanki faɗa tun kafin kizo kina cizon yatsa baya lokaci ya ƙure miki." Ta daɗe tana min faɗa har da cewa in ban daina abubuwan da nake ba wallahi ba ruwanta da ni, kuma zata zuba min ido ne ta cire hannunta a al'amurana. Ta ƙara cewa na tashi na biye yanzu naje na haɗa masa shayi mai kauri na bashi ya sha tunda yana sanya mai kayan shayi. Ina shiga balbal na tarar tayi shimfiɗa tabarma bar yadda ya saba, ya ɗauko wata riga shaddarsa ya rufe ko bacci yake. Na daɗe ina kallon jikinsa a sanye, maganganun Dada na daɗa shiga ta. Na tsuguna gefe har zani na shara sai na kai hannu zan taɓa shi, amma na rasa inda zan tashi, me zan ce masa. Ya tashi ya shiga ɗaki ko me. Na shiga kicin na ɗauko plate na koma cikin gida na ɗaura tafasasshen ruwan zafi na niyyar idan naje ya farka zan haɗa shayi na bashi, in ya so da nan sai ya shigo cikin ɗakin. Ina kallon har wani numfashi murmushin Dada tayi na jin daɗi. Sai da na yi sallah na kwanta, amma barci nake ba ina jin Jiri na janyo motsin Bashir. Na haɗa masa shayi, na ɗauko cup da kayan tea na ajiye a gefen gado. Gashin haɗari ya ɗauko, sai walƙiya ake yi tsawon, amma ban farka ba. Haka ya tabbatar min yana jin jiki sosai. Can ruwa ya yanke yadda za a yi daɗin bacci, amma sam yau na kasa samun bacci. Ina ji na motsi na je na tashi na ce ya shigo ya kwanta a ɗaki tunda bayi da lafiya. Ina nan ina ta juye juye tunanin abin da zan zato tunani zai hana ni bacci. Sharaf abin mamaki sai na ji sarai abin daɗi ba yana kwance a waje fishi ruwa, sai saurin ina ɗaki akan luntsumemen gado, ga mayafi na lulluɓe cikin na tuna gatan da yake ciki su Abuja idan ruwa ɗakin bai taɓa rabona da room has ko akan kafet bai taɓa kwana ba sai lallausan gado. Can cikin tunane-tunane na jiyo tarin Bashir tare mai tsanani. A firgice na tashi na zauna ina zaro ido. Ƙarfi na kashe da tunani na zuro ƙafafu ƙasar gado, tausayin sa ya mamaye ni, amma na rasa me zan yi faɗa, wato zuciya ta kasa. Sagira tashi kije ki buɗe wa mijinki ƙofa ya shigo, kar Allah ya azabtar da ke a ranar lahira. Wai shin kin manta irin nasihar da yayanki yayi miki, ina kika watsar da nasihar da masoyinki Ahmad yayi miki akan biyayyar iyaye? Wai yaushe ne zama mara tausayi da imani ne? Bazan yarda da ƙaddarar Allah ya ɗora min ba in nemi butulci masa. Na tabbatar muddin na faɗa na mutu wannan yanayin tabbas ba zai samu rahamar Allah ba, don haka gara na ta rungumi ƙaddara na kama miji biyayya ga mijina ko dan bana son sa, ɗan uwana ne, kuma da mahaifi zai ji abin da nake wa Bashir ransa zai yi mummunan ɓaci, zai na alfahari da ni kamar yadda yake yanzu. Yana cike da alfahari muna zaune lafiya da mijina, ina yi masa biyayya, bai san ba haka ba ne ba. Jikina ba ƙwari na tashi na ɗauki fitila na buɗe ƙofa, wani sanyi na ji zuciyata ninƙin ɗaki don har cikin ƙashina. Na yanke ratsawa na nufi inda yake, yana zaune ya haɗa kai da gwiwa yana faman karkarwa. Na matsa dab da shi amma na kasa magana, kuma bai ɗaga kai ba, kuma bai ma san ni ba. Bacci yake ba don yanzu ya gama tari, gashi ina jin kamar yana shashshekar kuka. Da ƙyar na buɗe baki nace "Bashir." Ya ɗaga kai ya kalle ni ɗan lokacin amma bai na ba. Na sake cewa "Bashir, tashi ka shiga ɗaki nan sanyi, gashi baka da lafiya." Zai yi magana tari ya sarƙe shi ya dinga yin har ya ban tausayi. Nace "Kar tashi mana." Ya girgiza kai, "Barni nan kawai na mutu tunda haka ne kaɗai zai faranta miki rai." Hawaye ya cika min ido da tsananin tausayin sa. Na miƙe masa hannu alamar ya riƙe ya tashi. To ganin hannu yasa ya kama ya ɓari. Na riƙe shi a kafaɗa zuwa ɗakin. Bakin gado ya zauna yana faman rawar sanyi. Naje na kulle ƙofar. Take na ji zuciyata ta tsinke. Karo na farko kenan da na rayuwata zan kwana ɗaki da Bashir, mutumin da na fi tsana, mutumin da nake matuƙar tsoro tun radda na fara gani. Na juya na same shi yana zaune nace "Ka kwanta sosai mana, ka zo ka ji ɗumi-ɗumi." Ya sunkuyar da ajiyar zuciya, "Zazzaɓi ya takura mini baby, duk jikina ciwo." Nace "To bari na kawo maka abin rufe mana, kana jin sanyi." Ya miƙe kan gado, ni kuma ɗauko wani bush na miƙa masa don ya rufe. Yayi ya fito ni da hannu wai na zo na matsa kusa da shi na tsaya. Yace "Zauna mana." Na ɗan tsaya ina tunani har ya kamo hannuna ban sani ba ya zaunar da ni ya ce "Baby, zan mutu, don Allah ki cuce ni kar na mutu da son ki." Ya shiga juya ni inda nan zuciyata ta tsinke, jikina ya kama rawa. Yace "Bari na je na gaya wa su Abba don haba kana cikin ɗakin nan." Ya kama hannu ƙamƙam tare da faɗin kafa min ido yana min wani irin kallon da bazan iya fassara shi ba. Na sunkuyar da kai cikin murya mai kama da raɗa ya ce "Please my dear, ki kalle ni ki ga yadda tsabar son ki ke yawo a cikin ƙwayar idona. I love you Zainab, real love you." Tsakar tsikar jikina sai tashi take. Nayi ƙoƙari na ƙwace hannu na tashi amma ina, ya damƙe. "Zo ki ji yadda zuciyata take tsananin bugawa don son ki Zainab. Kece maganar ciwon, don Allah ki taimaka ki shayar da ni ko zan warke." Gab ɗaya Bashir ya rikice min sai sambatu sosai so na yake min. Gashi yayi min mugun riƙon ba halin na ƙwace sai yadda yayi da ni. Tsoro ya kama ni sai da na sa kuka ina roƙon sa ya rabu da ni, amma ko a jikinsa don bai saurare ni ba. Ƙarshe dai bakina ya mutu murus. Ni dai ikon Allah kawai nake gani don kwata-kwata Bashir ya manta ma da wata cutar da take jikinsa duk ga sagirarsa a hannu don ɗan ƙara azabar da na sha ta yau, don ƙarshe sai da ya zamto na ce ma.
Ciwon da azabar da nake ji ina ganin tafi tasa. Kwantawa yayi lamo yana maida numfashi, gaba ɗaya mamakin yadda sagirarsa ke ji. Take tsanar duk wasu 'yan matan da yayi hulɗa da su baya, son matarsa ya shiga tamkar yana maida ita ciki. Yau da ace Abuja suke, sai ya yi mata kyaututtuka da dama ba iyaka. A firgice na farka, yayi ƙoƙarin tashi amma ya riƙe ni ga sai kawai na mayar da kai na kwanta. Saboda kunya ya masa magana nake. Abin al'ajabi, yau ni ke kwance a ɗaki ɗaya da Bashir. Maimakon na ji haushinsa ko haushin kaina, sai wani kunya na nauyinsa nake ji. Wani ido zan kalle shi? Tunanin abubuwan da suka wakana tsakaninmu nake yi, ya sumbaci goshina, duk ina jin sa amma idona a lumshe. Ƙarshe ya gyara mini kwanciya, ya miƙe ya fita. Na ɗan marairaice, sai na ji jikina yayi tsami, ga uban nauyin da yake min, musamman ƙafafuna. Ya ɗan jima sannan ya dawo. A lokacin an yi sallah. Sai an yi zo wajena, a hankali ya raɗa min a kunne, "My dear, tashi kije kiyi sallah." Ya janyo filo na rufe kaina don tsananin kunya, ya ce, "I am sorry, kar kiyi fushi da ni. Tashi, time." Da ƙyar na tashi na zauna, amma ba sam ba ɗaga kaina ba. Ina ƙoƙarin saukowa daga kan gado ya taimaka min zuwa toilet. Kunya duk ta cika ni, ya ce, "Ga ruwa, kiyi wanka, sai kiyi alwala, sai da safe. Alwala, sai dai fa ruwan akwai sanyi, ko na karɓo miki a wajen su Nana?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku dakace mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.